Wanda ni Amira 'yar gata nake karanto muku littafin nan na gidan sarauta, wato Matar Sarki, wallafar Hadiza Bara'u Gidan Iko. Masu sauraro, in ba za ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda muka ji Falmata da kuma mai girma Kilishi Maimuna, uwar gidan sarki, sun je kai wa amaryar sarki Alawiya ziyara domin su gabatar da kansu. Inda muka ji amaryar sarki tana godiya, inda take cewa godiya nake, sai dai a yi haƙuri da mu, miji daidai na aura, ƙiris ya rage in ƙwace mijin. Inda muka ji Falmata zuciyarta ta yi zafi da zancen da Alawiya ta faɗa, sai dai tana ganin faɗuwa ce ƙasa warwas idan ta ce za ta biye su yi fito na fito da ita. ‘Yar bafada bisa tilas ta haɗiye takaicinta ta yi gaba. To yanzu za mu ɗora. Kilishi ta miƙe tsaye ita ma. Amma ban so ku yi abin da zai kawo ruɗani ba. Allah ne ya ƙaddaro zama tsakaninmu, bisa tilas mu yi haƙuri da juna. Tafiya ce wadda babu wanda ya san ƙarshen ta face Allah. Idan muka haɗa kanmu, to za mu samu zaman lafiya tare da fahimtar juna. Haka wanda ya tara mu shi ma zai samu kwanciyar hankali. Ina fatan kin gane. Haka ne, sai dai magana ta gaskiya. Ina bi da mutum ne da duk yanda yake so. Dan gaskiya in dai ba fi na tsumma kai ba, to ba zan yarda ka zazzaga min kwarkwata ba. Ke dai kam na ga kin ɗauki duniyar da sauƙi, to zan girmama ki. In kuma baki duk abin da kike so daidai iyawata. Amma wancan wallahi duk fejin da ta buɗe zan mu karance shi tsaf. To, a dai yi haƙuri, wata rana sai tashin zance, cewar Maimunatu uwar gidan sarki. Wallahi wata rana labarin ma ba za a same shi ba. Da haka suka yi sallama da Kilishi ta koma sashenta. To, a wancan ɓangaren ya shigo gidan mai ɗakuna fututu, mafi yawa wasu ɗakunan a datse suke, ga alama masu su ba sa nan. Ɗaiɗaikun ɗakunan ke buɗe. Idan har kai katarin leƙawa, to za ka gano abin da zai baka mamaki, saboda gida ne na masu buƙatar more rayuwa, kan maza kan mata. Kasancewar rana ce ta sa aka kunna inji domin ba da hasken lantarki. Hakan ya sa waɗansu ba su yi nisan kiwo ba suka buɗe ƙarar rediyoyinsu. Suka saki kiɗa tamkar dujalawa. Kowanne ɗaki yana ɗauke da lambar shi a saman goshin shi. Kai tsaye ya doshi ɗaki mai lamba 1. Zaune take kan kujera mai zaman mutum biyu, mai zaman mutum ɗaya. Ta turo ɗan kwalinta gaban goshi, ga sigara a hannunta, tana fesar da hayaƙin taba daga bakinta. Cikin gwaninta da ƙwarewa, kai tsaye ya faɗa ɗakin. Ta ɗago kai ta dube shi. Ah, ƙuda a mutu wurin kwaɗayi. Ashe yau jakata za ta yi ɗiba. Sannu da zuwa. Ya zauna akan kujera, ta tashi ta buɗe ɗan ƙaramin firij. Ta ɗauko mishi gwangwanin Maltina ta dire mishi. Ya ɗauka ya ɓalle. Ya kafa kai sai da ya shanye kafin ya dire gwangwanin ya zuba mata ido. Ita ma ta zuba mai. Yaya dai? Ta ce da shi. Ya sauke dogon numfashi ba tare da ya magantu ba. Ta kashe sigarin hannunta ta maido kallonta gare shi. Sai dai yau ƙuda katako rashin sa'a, domin mutuniyar taka yau ba ta gida. Ina ta je? Ya katse ta. Wallahi baƙin alhazawa muka yi a gidan. Baka ga duk ɗakunan nan a rufe ba? Na gani, ya ba ta amsa. To duk su suka ɗebe su. Ka san mutuniyar taka da farin jini, tuni wani alhaji ya kama ta. Kuɗin kwana 7 na karɓa, sai nan da sati. Amma idan kuma a buƙace kake, to akwai sabon jini irin test ɗin nan. Sai dai fa akwai tsada. Ya yi saurin ɗaga mata hannu, dakata Hajiya Kwalba.
Me yasa kika yi min haka? Sai fa da na gaya miki bana so in ga yarinyar nan da wani. Me yasa kika yi min haka? Shin abin da kike so baki ne kika raina? Yarinyar nan bata san komai ba kan bariki, sai abin da na ɗora ta. Shine saboda ki nuna min halin bariki kika tura ta ga wani sakarai har tsawon kwana 7? To da kyau. Ya miƙe a zafafe. Hajiya Kwalba ta matso ta riƙo hannun shi. Haba ƙuda, me yasa kake da saurin fushi haka? Kar ka mance kullum cikin yin sabbin baƙin karuwai nake yi. Kuma da na gani wacce ra'ayinka zai zo da ita da kai, ta kai nake. Kai ne mutum na farko da zan kira in nuna maka duk da tsarin kwastomomi na saboda mun daɗe a tare. Kuma idan ka so ganin nasara a yanzu, to zan karya kwantiraginta in mayar musu da kuɗinsu. Ai ko da babu amana a bariki, amma akwai amana tsakanina da kai. Ta jawo wayarta za ta kira Nasara. Ya yi saurin karɓewar ya ce, ki bar ta kawai Kwalba. A tari gaba. Sai dai don Allah idan za ta yi nisan kiwo irin haka ki sanar da ni. Abin ne ya min yawa. Wata yarinya na gani ta fizgi imani na. Na nemi jin ta bakinta, amma ta ce min wai ita matar aure ce. A'a ƙuda, lamarin har ya iso kan matan aure? Ya ce, ta dai faɗa ne kawai don ba ta yi kama da matar aure ba. To ka ƙyale ta mana, tunda ta ce maka matar aure ce ita. Don ni nan duk iskanci na wallahi ina ƙiyayyar matar aure. Duk da ban yarda na yi auren ba. Kwalba kenan. Kin mance da waye ƙuda? Ni fa na yarda in mutu in dai zan ji daɗi. Shi yasa kika ga na zaɓi sunan ƙuda a mutu wurin kwaɗayi. Don haka zan ga iya gudun ruwanta. Don na lashi takobin samunta a kowace hanya. Anti Kwalba ta zuba mishi ido kafin ta magantu. To kai ƙuda, ta yaya za ka same ta idan ya kasance da mijinta ɗin da gaske? To mu bar wa wani lokaci dai. Idan na samo ta ɗin sai in faɗa miki yadda aka yi na samo ta. To Allah shi kyauta. Ta faɗa tana wulwula wayarta. Ya sa kai ya bar gidan Kwalba. Ta ja tsaki, shegen mutum mai ƙulumbotan tsiya. Shi nan a dole kishin karuwa yake. To shi da ganinta sai nan da sati 3. Domin ko ta dawo wani zai ɗauke ta na karɓi kuɗin asharalle. Tunda ita tauraron ta ke haskawa. Ai gara mu samu abin da muka samu kafin duniyar ta yi mana tutsin jaki. Alheri dai, ai na same shi ko a yanzu. Da haka ta jawo kwalin tabarta Rosman, ta zari kara ɗaya ta cinna mai wuta. Ta yi mata ja guda kafin ta soma bilbilo da hayaƙi ta baki ta hanci. Barikin kenan. To, a ɓangaren gidan sarki, fada cike take maƙil bayan gaisuwa da aka yi wa sarki. Sai sarkin fada ya buƙaci da mai martaba ya gabatar wa da Sarki ya buƙaci magatakarda ya gabatar da wata ƙara da wata mata ta kawo mijinta akan baya bata abinci. Idan ya samu kuɗin shi sai dai ya je ya buga moɗi caca. Waziri ya zayyana ya harzuƙo yana faɗin, wannan mata baki da kirki, ba matar rufin asiri ba ce ke, da kanki ki kawo mijinki ƙara? In banda tonon asiri yaushe miji zai bar matar shi da yunwa ya je ya buga caca? Wannan sharri ne. Tashi maza ki bar nan in ba so kike a bulale ki ba. Wa ya gaya miki ana kwaso ƙarya a zo gaban sarki? Matar ta ce, wallahi ban yi mishi sharri ba. Idan kuma ana ganin sharri na yi mishi, a zo mu je. A zo mu je in kai wani inda yake yin cacar. Yanzu haka yana can.
Idan kuma ba a same shi ba a can ba, na yarda a yi min dukkanin hukuncin da za a yi min. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na Matar Sarki, wanda ni Amira 'yar gata nake karanto muku. Wallafar Hadiza Bara'u Gidan Iko. A cikin wannan tashar tamu ta AK24 TV Channel. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sai wani lokacin idan mai kowa mai komai ya kai mu, mu huta lafiya.